Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Malam, barka da
Barka dai. Wannan nayi ne dan neman lada, kuma nayi ne dan addini, amma ba wai dan ka ji daɗi muka gaisa da kai ba. Ba gaisuwa ce ta kani ba. Ai dai ka shaida ni ko?
Ban gane ka ba.
To kuɗi na zo na karɓa.
To wani kuɗi kuma? Kai da ba mai wata harkar kasuwanci da kai ba, wani kuɗi zan baka?
Baka san da su ba.
Ba san da su ba.
To amma ka san cewa na baka yarka kuɗi don ta sauke hakkin soyayya, bata sauke ba, ko? Baka san da kuɗin ba? Sanda kuke zuwa ku ana zuwa da kuɗi na ana siyo daƙwalen zabi ana yankawa a can gurin 'yan daura, duk baka sani ba. Na ce baka sani ba. Zo nan, na ce baka san kuɗin ba, ni za ka rena wayo? Ka ce baka san kuɗi ba, na ce ni za ka ce baka san kuɗi ba? Ni za ka ce baka san kuɗi ba? Baka san kuɗi ba? Ni za ka gaya baka san kuɗi ba? Na ce baka san da su ba? Ni za ka rena wayo? Ni za ka rena wayo? Idan ka barin gaya ma, in dai kana takama baka da mutunci, to nan gidansa ka zo. A bada kuɗi. Ko kuɗi ko na ɗauki fansar kuɗi na. Yawwa. In ka farfaɗo za ka da ka ban kuɗi na. Ba ruwana da suman da kai. Yawwa.
Kai, yi su mata sallama.
Salamu alaikum.
Ni fa yawan sallaman nan ba ko kwabo ba na jin daɗin ta la ranka daɗe.
Yalla bai. Ita ce wannan mahaifiyarsa da take ɗaure mai gindi yake cewa mutane mutunci.
Hajiya.
Na'am.
Kin san wannan bawan Allah?
Eh. Duk da nakan ɗan gan shi.
Ma'ana kin san abin da ya haɗa su tsakanin sa ɗanki ko?
Oh, ni Allah. Eh, ranka daɗe, na sani, amma ai haƙuri za a yi. Ai shi rayuwar duniya haƙuri ake yi.
Hajiya.
Ranka daɗe.
Mu idan muka zo babu maganar wai ayi haƙuri, sai ka ansa kira.
La ilaha illallah.
Tun kafin a je a gaya mana matsala ake zama a cikin unguwa a bada haƙuri a warware ta. Saboda haka tunda har na ɗebo yara muka taho wannan wajen, muka ƙona mai, tunda gwamnati ba gwamnatin banza bace ba.
Kaga bindigu kamar 'yan fashi. Mu ba 'yan fashi ba da wa'annan bindigu mu la.
Hajiya.
Dan nawa?
Ki iya kalamanki. Kuma shi ɗan sanda ba a yi shi dan arena mai hankali ba. Za mu zo za ki gaya mana ki ce wai mu yi haƙuri. Ina ɗan nake ki?
Mika'ilu! Ka taho, waƙiya ta hau kanmu.
Na'am!
La ilaha illallah, mun shiga uku.
Ranke daɗe, me ya faru ne? Wai da rena miki hankali.
Kai, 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 kula.
I said shut up, you're under arrest.
Shiru! Kai! Kula.
Tsaya ka ji abin da za a ce mun mana.
Muna da makiya a duniyan nan.
Kai, DPO.
Kai,
A ranka daɗe, na shiga uku.
Kai.
Addu'a yake, addu'a ce.
Kai kake mana?
Addu'a ce wallahi, addu'a.
Mu za ka riƙa tofa yau?
Addu'a yake, ranka daɗe.
Mu zai gaya addu'a?
Mu je, zo mu je, zo mu je.
Illallah Muhammadu Rasul.
Faɗuwa ta kai, ta zo daidai da zama. Allah bai, wannan kanwata ce. Wannan bawan Allah shi yayi wa kanwata kabari ga ta nan. To da zo ne dama in tabbatar sannan in je in sanar muku.
Dan ba zan ɗau doka a hannuna ba.
Kuma wata sabuwa?
Ni zaki wa sharri?
Kai ne, kai ne.
Ranka ya daɗe, ba martani zan muku ba, abin sai yi min yawa. Shege da hauka. Ga shan sholisho, ga talauci, ga makanta, ga kuturta, ranka ya daɗe.
Kana nema ka zama annoba a unguwa ko? Kana nema ka hargitsa muna murna mun rabu da wata matsalar. Kuna nema ku taso mana da wasu 'yan ƙananan matsaloli ko? Ka ci mutuncin yanzu bawan Allah kamar wannan kai ba ma abin ka taimake shi ba ne ba, ka samu ɗan ƙanƙanin abu irin wannan ka riƙa zalunta, kuma ka sami yarinya irin wannan. Kai Hajiya, ku fa dama ki sake san ku sun yawa a wajenmu.
Ranka ya daɗe. La ilaha illallah.
Saboda haka yau ta faru ta ƙare.
Idan yana da laifi tana da laifi, dan me kika amince kika yadda? Ba ita ki yadda.
Bawan Allah.
Ranka ya daɗe.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Mu akan wannan matsalar muka zo. Ba kuma matsantan matsala a titi irin wannan kawai mu ɗauka, ba kowace yake ɗauka ba. To za mu je idan sun yi rubutun abin da suka yi muka tura su wajen alƙali, alƙali ne zai warware.
Alƙali.
Warai kuwa.
Muna zaman zaman.
Ah.
Oh, inna
Ba zan taɓa yafe miki ba. Amin ya Allahu. Amin ya Allah. Allahumma aghfirhu warhamhu wa'fu anna. Amin ya Allahu. Amin ya Allah. Allahumma aghfirhu warhamhu wa'fu anna.
Billahi
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Allahumma.
Yanzu rayuwa ba irin da bace. Na zauna na yi tunani, na hanga na hango, na duba na leƙa na gano cewar wannan rayuwar ba madogara bace, duniya ba matabbata bace. Duk wata haya gaga da faɗa da waye wallahi ba zai kai mutum gaci ba. Haƙuri da salama mun sa ranmu to shine za mu cimma ribar zaman duniya. Ai ka fahimce ni?
Haka ne.
Duk kwanta yi maka wani abu yanzu da Allah mu dinga haƙuri, ko in ce yi mana mu dinga haƙuri mu bar wa Allah.
Umma dama rayuwa ce, duk mutumin da bai ji bari ba ai zai ji hoho umma. Kuma in nasiha bata jiya ba duniya za ta jiya ma ka gani. Ni kaina umma wannan abubuwan da kika ga ina yi a rayuwa ban san ina yin su ba. Kawai ni ma dai ina yi. Kuma gashi nan ki duba fa ki ga umma irin wulakancin da aka yi mana, mun je mun taba wanda ba shi da haƙuri. Ki duba ki ga irin wulakancin da aka yi mana a cikin station, kina kallo wanda ma
A'a a'a, ai ba kuka za ka yi ba, a wannan da kai ne muke yi. In kai kuka ni ma na barke kuka zai rarrashe mu. Ai haƙuri za ka yanzu mu kamo bakin zaren. Bakin zaren ku shine duk wanda ita ba mu mu bar wa Allah. Shine dai, saboda haya gaga da abu ba ta kai wa mutum wallahi da lahira da alheri. Saboda haka abin da isa kaga duk wannan abin da ake tabar gazar wanda an taba mu ba ma kyalewa, duk jahilci ne yake janyo haka da rashin aikin yi. Yanzu da a ce kana zuwa a islamiyyar nan kai kanka sai kaga ka zama cikakken mutum. Shawara ta ita ce a koma makaranta, a nemi sani, a san fari a san baki, a san ja a san kore, abin da ya kamata kenan, a san sama a san ƙasa, a san daidai a san bebe.
Ba kuma in Allah da magana
daga nan kuma sai a yi aiki.
A'a umma, banni dai in fara zuwa makaranta Domin ba a bautawa Allah sai ka san shi. In je in nemi sani, in san Allah yadda zan yi bautarsa da yadda zan yi al'amarin rayuwata.
Haka.
In na san wannan sai na faɗa kasuwanci, sai na san wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun.
Gaskiya ne kuma.
Eh,
To haka ne. Allah ya maka albarka.
amin da annabi da alƙur'ani.
Mi ta haƙuri da rayuwa, rayuwa wata ran ma ba mu ba ne wallahi.
Wallahi Allah.
Mi ta barin komai ga Allah.
Allah yanzu dai ki duba ina baba, nan muke tare da shi baba, nan muke tare da shi, yana iya ya nuna min ƙauna a rayuwa.
Kamar ba a yi shi ba a rayuwa. Ni kaina na shakuwar rashin mai gidan nan nawa ta girgiza ni.
Akaramukallahu, za ka yi mamakin zuwa na wajenka.
Na'am. Allahu
Ba abun mamaki ba ne malam. To malam, abubuwa ne na rayuwa wanda na shirya su ni kaina, na san ban shirya wa kaina abun alkhairi ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma in dai na tafi a wannan rayuwar malam, zai wahala a tsira.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya ɗauki irin wannan ta'ada irin tawa zai wahala ya tsira.
Wannan gaskiya ne.
To malam, shine na ce zan zo wurinka ba don komai ba, irin wannan abubuwa da na zo ne maka na cin fuska, sai yanzu na gane gaskiya kake gaya min malam, sai yanzu na gane nasiha kake gaya malam, da duniya ta sanar da ni malam, duniya ta bi da ni malam. Shi yasa na ce dan Allah dan annabi zan zo in baka haƙuri, kai mun aikin gafara malam, ka gafarce ni, kuma insha Allah ba zan ƙara irin wannan lamari ba insha Allah malam, kai mun aikin gafara ka yafe mun.
Ai babu komai. Ka san ita rayuwa dama abin da ake buƙata mutum ya gane kuransa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa at-ta'ibu minaz zambi kama la zambala. Duk mutumin da zai nemi gafarar Ubangiji akan zunuban da yake, to tamkar ba shi da zunubi ne. Kuma ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya daɗa ƙara mana cewa uti man harramaka wa afu amman jahila ilaika fatakun aghnan nasi. Yace wanda duk ya hana ka kai bashi, wanda ya maka wauta kai masa afuwa, to sai ka zama mawadacin mutane.
Allahu akbar. Haka yake.
To in ba za mu yi koyi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, me amfanin rayuwar mu? Allah ya bar mu a turban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Babu rayuwa ta lalace. Malam, Allah ya dada annabi daraja da wasila da fadila fil jannatil firdausi.
Amin, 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 amin.
Allah ya dada annabi daraja.
Allah ya ƙara shirye mu.
Allah ya saka da alheri malam.
Amin, amin saboda annabi.
Allah ya ji kan malam. Allah ya ji kan malam.
Amin, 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 amin.
Allah ya kai rahama kabarin iyayenmu.
Allah ya sa.
Allah ya yafe musu. Nagode malam.
Amin, amin.
Wata magana kuma malam, saboda ina son zan zo in rinka ɗaukar karatu a gurin kamala, saboda kada na tashi a haka kuma in tafi a haka.
Na'am. Eh, na'am. Kai, alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Eh, shine nake so malam, wani littafi ya kamata in samu?
Alhamdulillah, na'am. Eh, to, ka san da yake Allah subhanahu wata'ala yana cewa fa'arifuni qabla an ta'buduni.
Eh,
Ku sanni kafin ku bauta mun.
haka yake,
To yana da kyau ka fara ɗaukar ƙawa'idi, saboda shi ne ya fito da siffofin Ubangiji da sanin girman Ubangiji.
haka yake, haka yake malam,
Domin ba sai ka san Ubangiji ba sannan zaka san hanyar da zaka bauta masa?
haka yake. To malam, insha Allah zan je kasuwar Kurmi in je in fanso ƙawa'idin nan.
Na'am. To eh, na'am.
Irin ku in babu ku a gari irin ku malam, sai gari ya tashi.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Alƙur'an sai ya tashi.
Allah ya saka da alheri.
Nagode malam, masha Allah, Allah ya saka, Allah ya saka malam.
Amin, Allah ya shirya, Allah ya shirya, Allah ya shirya.
Nagode malam, Allah ya saka madalla.
Amin, amin, madalla, madalla,